Hikimarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara mana haɗuwa a yammacin wannan rana ta Litinin. Yau muna 17 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan 8 shekara 2022 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Wannan karatu na littafin Suwar min Hayati Tabi'in, wanda a Sheikh Aliyu Aliyu hafizahullah yake gabatarwa, wato malaminmu kuma jagora sannan uba gare mu, sai ya zama yau baya jin daɗi, ma'ana yana zazzaɓi kenan. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya bashi lafiya. Shine gab da gab da magariba sai ga sako ya zo cewa zo na riƙe mai wannan karatu din. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu daman faɗi daidai, ya ba mu daman aiki da abin da za mu karanta. Muna cikin kisa, ko in ce malam yana ba mu labarin wannan bawan Allah ɗaya daga cikin tabi'ai wanda yake da suna Silatu bin Ashyam al-Adawi, wanda Imam Abu Nu'aym al-Asbahani ya kawo tarihin sande ba na yi kuskure ba cikin littafinsa Hilyatul Auliya. Akwai littafi wanda yake da fa'ida sosan gaske daga cikin littattafai da aka rubuta dangane da tarihin mutanen kirki. To shi Abu Nu'aymul Asbahani sai ya sa mai suna da Hilyatul Auliya, ma'ana adan waliyan Allah. Na fata ana fahimtar wannan ko? Adan waliyan Allah. Kuma dama su Ahlus sunna ba su taba inkarin cewa akwai waliyai ba. Ba wani malamin suna da yake inkarin haka. Allahumma sai dai kila a samu bambancin yadda su Ahlus sunna suka fahimci wane ne wali, wanne ka'ida mutum zai bi a ce, ko kuma wanne ka'ida mutum yake bi a ce wane waliyi ne. Isa Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah ya gafarta masa, ya rubuta littafi sananne ne ana kiransa Alfurqanu Baina Awliya'ir Rahman wa Awliya'ish Shaitan, wanda littafi ne da yake ɗauke da bayani dangane da suwaye waliyan Allah, wanda ya fara da annabawa, ce duk wani waliyi bai kai annabawa ba, domin ana maganan wanda yake kusa da Allah, ba wani wanda ya kai annabawa kusanci da Allah subhanahu wataala. Da ya fara da su ya kawo nassosin Alkur'ani da hadisai ingantattu, sai ya gangaro kuma zuwa ga sahabbai, ya ta ba da wani bayani na karamominsu wanda ya tabbata wato cikin nassosi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya kawo waɗansu tabi'ai wanda su ma waliyan Allah ne, mutanen kirki. To shi ma haka Abu Nu'aym al-Asbahani cikin littafin sa Hilyatul Awliya, shi ma sai ya kawo irin waɗannan bayin Allah din. Akwai malamin da za ga kuma shi yakan taro iya tarihin sahabbai ne, kamar misali Ibn Abdulbarr yana da Al-Isti'ab, shi tarihin sahabbai ya kawo, da sauran malamai da suke ɗauke da tarihin mutane kala-kala haka wanda suke sun ba da gudunmawa a musulunci. Akwai wannan babban malami Imamu Zahabi, Shamsuddin Imamu Zahabi, wanda yana da littafi shi ma ana kiransa Siyar Al'alamu Nubala, ya kai kamar mujalladi 20 da wani abu. Shi ma yawanci tarihin bayan Allah ne ta kawowa, wanda za a ga yadda yake kawo gudunmawa da bayan Allah suka bar wajen yada wannan addini na musulunci. Wannan trust da Allah ya bamu, ko wannan legacy da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ban mana, shine abin da muke alfahari da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu rinka koyi da irin waɗannan bayin Allah. Allah maɗaukin sarki ya musu albarka. To shi wannan bawan Allah mutum ne mai ƙoƙari wanda aka mai laƙabi da mai yawan ibada, sannan jarumi kuma daga cikin jarumai, ko wato jarumi daga cikin jarumai waɗanda suke mayaka. To kamar yadda na gani za a tashi a shafi na 324, haka ne ko? 324, inda malam yake cewa: Walaƙad kanat lisilata ibn Ashyama ibnatu ammin tud'a Mu'azatul Adawiyya. Wato wannan bawan Allah tabi'i da ake kiransa Sila ko Silata ibn Ashyama yana da wata wato ‘yar baffansa, kun ga ‘yar uwarsa ce kenan, ana kiranta Mu'azatul Adawiyya, sunanta kenan Mu'azata.
Sunan ita wannan yarinya kenan. Wa kanat hiya al-ukhra tabi'iyatan mithlahu, ita ma ɗin kamar sa ne, tabi'a ce. Ma'ana kamar yadda yake tabi'i. Wane ne tabi'i? Shine wanda ya riski sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan ko? Tabi'i shine mutumin da ya riski sahabbai. To yana da daraja shi ma a cikin ka'ida ta addinin musulunci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin karni shine karnin da na rayu, sannan sai wanda ya biyo baya, sai wanda ya biyo baya. Da wannan malaman sunna suke cewa wannan three generation ɗin nan, the first three generation, waɗannan karni guda uku su ne karnin da ya fi kowanne daraja a musulunci. Hatta tadwin da aka yi, duk littattafan da aka rubuta na hadisi an rubuta su ne a wannan karnin, ba su ƙetare wannan karnin ba. Duk wanda ya karanta mustalahul hadis zai ga haka, ba su ƙetare karnin nan shekara 300 ba. Duk wani malami da ka san ya shahara ya yi rubutun hadisi, a wannan karnin ya rubuta. Idan kana bayanin shekara 100n farko ne, to za ka yi maganganu a kai irin su Ibn Shihab Zuhuri, su Abdurrahman bin Hurmus da makamantansu. Na fata an fahimci, su Sa'id bin al-Musayyab. Sannan ka dan matso kuma za ka samu su Imamu Abu Hanifa, za ka samu su Sufyan Sauri, za ka samu su Imamu Laisi, za ka samu su Imamu Malik. Idan ka ƙara matsowa za ka samu su Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, za ka samu su Imamu Ahmad ibn Hanbal. Idan ka ƙara matsowa haka za ka yi ta samun waɗannan bayin Allah ɗin. Za ka samu Imamu Bukhari, Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, za ka samu su Muslim ibn Hajjaj, za ka samu su Abu Dawud as-Sijistani, za ka samu su Imamun Nasa'i, za ka irin waɗannan bayin Allah duk a wannan karnin aka yi su. Ma'ana ba su ƙetare wannan ƙarni shekara 300 ba. Duk wani littafi da aka rubuta na hadisi an rubuta shi a wannan tsakanin ne. Allahumma sai dai in sharha kuma za a yi. Idan za a yi sharha daga wannan lokacin, saboda shekaru ne da malamai suka yi ta ba da gudunmawa, suka zama suna aiki tukuru. Za ka iya samu irin su Imamu Hakim Annai Saburi, duk da ba su zo a wannan karnin ba, to amma su kuma suka zo suka ci gaba da aiki, irin aikin ta haƙiƙ, a tabbatar da ingancin hadisi ko rashin ingancinsa. Irin su Imamu Zahabi da suka zo baya baya lokacin su Shekul Islam Ibn Taymiyya. Zaka kowanne zamani, kai baya baya ma irin su Imamu Suyuti, shekara 700 ko 6 zuwa wani abu haka. Kowanne malami a karninsa akwai aikin da ya yi don ganin cewa wannan addini na musulunci ya faɗaɗa kuma ya samu kariya daga sharrin masu tsoma hannayensu don su yi ta'adi cikin addinin musulunci din. Saboda haka wannan bawan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya sanya daga cikin manyan bayin Allah masu ƙoƙari. To sai ya zama wannan baiwar Allah da ake magana, Mu'azatul Adawiyya, ita kuma wata ce, ita ma tabi'iyya, kamar da Hausa ka ce tabi'a, mislahu, misalin shi wannan bawan Allah Silata ibn Ashyama, haisu laqiyat ummul mu'minina Aisha ridwanullahi alaiha wa akazat anha, domin ta haɗu da ummul mu'mina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Kun san na Aisha tana daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi tsawon kwana. An fahimta ko? Sun yi tsawon kwana, shi sa aka yi hadisai da yawa a wurinta, da ita da Ummu Salama. Tana daga cikin matan manzon Allah wanda suka yi tsawon kwana. Amma wanda suke manzon Allah yana raye suka bar gidan duniya, akwai irin suna na Khadija bintu Khuwailid, matarsa ta farko kenan. Akwai irin su Zainab da makamantan waɗannan, yawanci yana raye suka bar gidan duniya, wasu kuma bayan tafiyarsa ba daɗewa suka bar gidan duniya. Amma da Nana Aisha da Hafsa da Ummu Salama, yawancin waɗannan bayan Allah sun yi tsawon kwana, shekaru sun ɗan ja, sannan suka koma ga Allah subhanahu wata'ala. To ita wannan baiwar Allah Mu'azatul Adawiyya ta karɓi hadisai ko ta samu karatu a wajen Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Summa laqiya hal Hasanul Basriyu naddara Allahu ruhahu wa sami'a minha. Sannan shi ma Hasanul Basri, kowa ya san waye Hasanul Basri, wanda shi ma an sha kawo tarihinsa, kama a safa ta 111 an yi bayanin wane ne Hasanul Basri. In kana bayanin daga cikin masu ibada, daga cikin mutane masu kyakkyawar aƙida, to za ka yi bayanin Imam Hassan al-Basri. Ina fata an fahimta. To ita ma wannan baiwar Allah ta yi karatu, wato shi bawan Allah ne ya yi karatu kai a wurinta, Allah ya haskaka kabarinsa. Wasami aminha, ya saurari hadisai daga wurinta. Kun san wannan ka'idar ma malamai da yawa magabata za ka samu suna karatu a wurin mata malamai. Na san mutum zai mamakin wannan, domin mata a wancan lokacin sun dan bambanta da mata a wannan zamanin namu. Za ka tadda su suna da kamewa mai zurfi. Na fata an fahimta. To wannan yasa za a ga yawanci ɗalibai, musamman ƙananan yara, domin matsalar da muka samu shine su a wancan zamanin za ka tarar da yanzu mu da muke zaunan nan muke sauraron karatu, a wancan zamanin manyan malamai ne.
Saboda a wannan shekarun namu duk karatu an riga an samu karatu. Ina fata an fahimta. Su za ga yara ƙanana a lokacin karatu ke samuwa. Za ga mutum ya ɗan shekara 10 sai ka ji an ce ya haddace Alƙur'ani mai girma. Yana shekara 13 sai ka ji an ce yana da hadisai guda dubu kaza a kansa. Kamar da yanzu yaran mu ake musu hadda hadisi 100 suna burge ka, da wancan zamanin ba za su burge kowa ba. Kun fahimta ko? Amma wannan zamanin za su burge ka, za su burge ni saboda lalacin mu. To amma su a wancan zamanin za ga mutum shekarunsa kaɗan amma ya haddace hadisai da yawa. Kamar yadda ya zo cikin Siyar A'lamin Nubala, za ga shi Imamul Bukhari shekarun ma ba su kai 30 ba amma yana da hadisi 300,000 a kansa. Ya kamata kai tunanin wani irin memory yake da shi. Yana da retentive memory. Kuma aka gwada shi aka gano da gaske ne. An yi takalibin yadda ake rawaito hadisi, aka yi takalibin ruwa din, aka canza su, amma ya mai da su inda gurbinsu yake. To wannan Allah ya bashi wannan baiwa. Haka in kana karanta tarihin Ibn Hazm al-Andalusi wanda ya rubuta al-Muhalla, wanda al-Muhallan ya kai mujalladi kamar 12 haka. To amma wannan malamin tun yana kurkuku ya taɓa faɗin wata magana da aka tsare shi, da aka ƙone littattafansa, ya ce a to ai abin da kuka yi kun yi shiririta, da sai ku ƙone abin da Allah ya min kyautarsa a cikin zuciyata. Saboda haka sai ya zama shi Bukhari yana kansa, da yake shi ya zo daga baya, rabonmu da shi ya kai shekara 900 zuwa 1000. Mutumin Spain ne, mutumin Andalus ne. To Bukhari yana kansa, Muslim yana kansa. Abinda nake nufi, duk sahahu sita ɗin nan da 6,000 collections na hadith nan gaba ɗaya suna kansa. To za ga Muhammad bin Idris al-Shafi'i shi kuma yana da wani littafi wanda malamai suka ce shine asalin littafin da aka rubuta akan usul fiqh. In ma ko wani wanda ya rubutu to bai kai nasa ba, ana kiransa Kitabul Umm, ya kai mujalladi 6 haka. Akwai littafin Ar-Risala, shi bai fi mujalladi 2 ba haka. Waɗannan su ne manyan littattafansu da ake istinbadin tsamo hukunce hukunce. Malaman da suka gabaci Imamu Shafi'i ba su yi tadwini sun tsara littattafai akan usul fiqh ba. Tantance gane wannan farilla ne, in farilla ne ya ake ɗabbaka shi, wannan musabi ne, wannan mubahi ne, wannan kaza ne. To gaskiya wannan malamin shine ya wa usul fiqh wannan hidima din, Allah ya saka musu da alkhairi. To shi ma kalli tarihinsa, ya haddace Qur'ani shekarunsa ba su fi shekara 10 ba. Sannan kafin ya kai shekara 15 ya haddace Muwatta Malik. Lokacin da ya zo mahaifiyarsa ta aiko shi ya karatu wajen Imam Malik a Madina, to a wannan lokaci bai ƙarisa balaga ba, an zo za a fara koya mai Muwaɗɗa, don a lokacin Imam Malik ya riga ya rubuta Muwaɗɗa, tunda lokacin Imam Malik shekaru ma ya fara ja sosai, Imam Shafi kuma yana ƙarami. Da aka zo aka fara haddasni an wana an wana an wana ana rubuta, Imam Shafi yana ƙarami ce to aini wannan tun a ƙauyen mu can na haddace. Sai aka ce da haka dai a gwada a gani. Daga Kitabul Mawaqit shine farkon babi cikin Muwaɗɗa, babin da yake bayani akan mawaqit na sallah kenan. Aka fara haddasni an wani an Urwa ibn Zubair an wani an wani, sai aka ga yaro an mai da shi gefe ana dictating, ana faɗi ana ya faɗi ana dubawa, sai aka ga da gaske ya haddace Muwaɗɗa a kansa. To kaga su haka suke, suna hadda din ne. Kuma ko a yanzu a wannan zaman da muke ciki akwai garuruwan da suka ci gaba da bin ka'ida na haddace littattafan musulunci. A nan Afirka akwai irin ƙasar Tunisia, yankunan Shinkiti inda Sheikh Muhammad Al-Amin Shinkiti yake. In ka samu tarihin Sheikh Jafar, Allah ya gafarta masa, za ga yadda ya karatu da irin waɗannan ɗaliban, yake mamakin ya ake suke fita da mumtaz a jami'atul Islamiyya. In an zo kuma ya su kwanta su ta bacci, idan professor ya zo yana ba da karatu, idan sun taso sai su zauna suna sauraron professor ɗin dan dai biyayya da tawadu da girmama malami. Amma abin da professor zai musu bayani akan allo su sun haddace tun a ƙauyensu kafin su zo Madina. Ina fatan kun fahimci wannan ka'idar, saboda su hadda suke. In alfiya ta dan Malik ne haddacewa ake, in Qatarun Nada ne haddacewa ake, in wane ne wannan littafan nahawu kenan, idan littafan fiqh ne haddacewa suke, idan littafin hadisi ne haddacewa suke. Sai dai kawai a ce ba su da kwali din, ba su da takaddun da za a ce wane ya gama kaza, yana da digiri ko yana da masters ko yana da kaza. Amma karatun ka kwankwasa ya kaji karatu ne irin na professors ko kuma doctor da sauransu. To da suka zo wajen malaman suna girmama malaman, saurari karatu, amma yawancin sun koma gida su yi baccin su kawai, ba dan sun rena malaman ba, saboda abin da za a yi nazarin sa an riga an haddace a ƙwaƙwalwa. Saboda haka ranar jarabawa kawai za su rinka vomiting ne, suna aman wannan abin da suka haddace. An fahimci wannan ka'idar ko? To wannan yana daga cikin abin da ya kamata ɗalibai su lura da shi. Duk karatun da za a yi shi a rinka ƙoƙarin dandaka shi, in ma baka haddace ba ya ma laushi, ya zama kana kai komo, kana ta dirisinsa, kana ta juya shi, kana ta juya shi, ta yadda mutum zai zama wannan karatun ya mai tasiri. Allah ya sa wa karatukan mu albarka. To shine malai ya ci gaba da bayani yake cewa wannan baiwar Allah wa kana taqiyatan naqiyatan abidatan zahidatan. Malam ya ce wa kana taqiyatan, mace ce mai tsoron Allah, naqiyatan mace ce mai tsarki, ba ta da shashanci kenan, abidatan mai yawan ibada, zahidatan mai gudun duniya. Duk matar da ta haɗa wannan sufa guda huɗu ai mata arziki ce. A ce an same ta mai tsoron Allah, sannan an same ta mai kaffa kaffa, tana tsarki, sannan mai yawan ibada, sannan mai zuhudu.
To wannan duk wanda ka same da wannan ba ƙaramin waliyin Allah ba ne. Wa kana min adatiha idza aqbala alaiha al-lailu an taqula, yana daga cikin al'adarta ko ɗabi'arta, idan dare ya fuskanto takan ce: "Qad takuna hadhihi akira lailati li, fala tanamu hatta tusbihu." Haka ne ko? Takan ce: "Qad takuna hadhihi akira lailati li," tace ba mamaki wannan daren shine daren da ya rage mun a rayuwata ta duniya. Fala tanamu hatta tusbihu, ba za ta yi bacci ba har sai gari ya waye, za ta yi ta ibada. Kaga tana daga cikin bayin Allah, kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfiruna. Kadan suke bacci, daidai da keto alfijir zaka same suna ta istighfari, suna kuka, suna gaya wa Allah damuwarsu. Wa idza aqbala alaiha an-naharu an taqula, idan rana ta yi kuma takan ce: "Qad yakuna hadha akhir yawmi li, ina tsammanin wannan shine ƙarshen yinin da nake da shi. Fala yatma innu laha jambun hatta tumsiya." To ba ta iya samun natsuwa a jikinta har sai ta kai marece yamma ta yi. Abin da ake nufi a nan wurin shine ta rinka ƙoƙarin wato ibada na salloli na rana da kuma karatun Alƙur'ani mai girma. Abin da ake nufi kenan. Wa kanat talbasu raqiqa thiyabi fi fasli shita'i hatta yamna al bardu min ar-rukuni ila an-nawmi wal inqita'i 'an al-ibadati. Malai yake ta kasance takan sa kaya wanda suke sara-sara, light one haka, amma nan fa ba wajen fita waje ba, a cikin ɗakin ta sa kaya wanda suke raqiqa thiyab, kaya wanda suke sara-sara ko wanda suke ba very thick ba, soft haka, wanda suke da ɗan sauƙi-sauƙi haka, fi fasli shita'i, a lokacin sanyi. Kaga a bisa ɗabi'a, ka gani kana da na zo karatun ne, ya ka gani? Ai kaga shigar da na yi. To me yake nunawa? Ana sanyi mana. In ka kalli yawanci wanda suke masallacin, shigar da suka yi me yake nunawa? Ana sanyi. To ita lokacin sanyi ta sa kayan da sanyin zai ratsa ta. In ya ratsa ta, me zai faru da daddare? Ba za a yi bacci mai yawa ba. In ba yi bacci mai yawa ba, me za a yi? Za a yi sallar dare. Wannan shine hikimar da ke ciki. Saboda haka tana sa kaya wanda suke masu sara-sara fi faslin shita'i, a lokacin sanyi, hatta yamna ahal bardu min ar-rukuni ila an-nawmi, har ya zama wannan sanyin sai hana ta karkata zuwa ga yin bacci, wal inqita'i anil ibadati, kuma zai sa ya hana ta yankewa daga ibada. Wannan shine hikimar da ke ciki. Kuma daga cikin ibadur Rahman da yawa za ga zuhad ɗin nan, irin su Junaid, irin su al-Muhasib, irin waɗannan dai, waɗannan ubad ɗin nan ko waɗannan zuhad din, zaka same su suna da waɗansu hanyoyi da suke bi wanda bai saba shari'a ba na nisantan abubuwan da zai raba su da Allah subhanahu wataala. Kai su ko abu halal ne sukan nisance shi, amma ba sa haramta shi. Asalin zuhad masu bin aqidar sunna, ba wanda suka zo da ilhadi ba, Allah ka tsare mu da irin waɗannan. Asalin ubad zuhad za ga cewa abu asali halal ne, in suka san zai raba su da bin Allah sai ga suna nisantarsa. In kuma ka tambaye su hujja, sai ka ji kanka an kara ka ji wani hujjoji cikin Alƙur'ani, cikin hadisai da cikin kuma maganganun tabi'ai. Misali, daga cikin sa akwai wanda ba su cika cin soyayyun abubuwa ba. In ka taba sai su ce to ai in ka nace da cin wannan zaka manta ma akwai talakawa tare da kai, zaka manta kaza, zaka manta kaza. Su suna ganin da ka manta da wannan gara ka haƙura ka rinka tunanin akwai masu wahala irin ka. Ire-iren waɗannan dai haka ɗabi'un. Ka gani zan ce ila ba zan jure ba, kai ma ka ce ila ba za ka jure ba. To ko cikin sahabbai akwai irin wannan. Akwai lokacin da aka kawo, Abu Hurairah yake cewa shi ya ga an kawo soyayyen nama an gyara shi, ya ce kai shi ba zai ci wannan. Aka ce saboda me? Ya ce anya manzo Allah ya taɓa cin irin wannan kuwa? To kaga ire-iren wannan, duk da abin halal ne amma shi tsoronsa manzo Allah ya taɓa cin wannan. To ire-iren wannan zaka samu sahabbai da irin wannan. Akwai sabon da ya kai ziyara sai ta da wani bawan Allah ya yi aure, amma duk ya sa kotin a ɗakinsa. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdullahi bin Umar ne ma ya ce yanzu ƙasa ce ta samu gata har aka lulluɓe ta da yadi haka kamar Ka'aba, ita ce aka mata wannan. To walimar da bai yi bai kenan, yayi ficewa sai ya tafiya sa. Ana ka dawo ya ce a Allah ya sauke, ba zai iya tsaya ba. To kaga yanzu mu irin waɗannan abubuwan ma har ustazan in ka je ɗakin su, in mutum ango ne za ga an lulluɓe da kotin da kaza, tun da dai zina ne, ba a ce haramun ba ne, ba hotuna ba ne, kawai zai sa su. To kaga sabai a wancan zamanin, kaga irin zuhudin su. Haka Abu Zarr Gifar da ya je ya samu Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara musu yarda, a Siriya kun gani. Kawai zuwa ya tadda gida Abu Sufyan an mai yaɓe, an gyara shi. Ya ga ya canza riguna, ya sa riguna irin na mulki haka. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce yanzu gidaje ne aka koma ake musu yaɓe haka, gida fa. To yanzu inda ya kawo wannan zamanin me zai ce kenan? Ban san kallon da zai mana ba. Ya rinka maganganu akan irin yadda Muawiya yake abubuwan da yake haka, da kyautar da Muawiya yake ibu kuɗi ya bar, sai ya fara jawo Alqur'ani, walil ladzina yakunuzuna zahaba wala wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah. To ƙarshe sai da ya kai kararsa zuwa jan Sayyidina Usman, ya ce ka amma fa shi Abu Hurairah, Abu Zarr al-Ghifar Yana zuwa wannan yanki yana yawan jan mutane suna yin zuhudi irin nasa. Yadda Sayyidina Usman ya jawo shi, ce ka yi haƙuri ka dawo ka zauna daga nan, ka bar shi a can ɗin, saboda shi irin nahi zuhudin kenan. To wannan na baku misali, a wancan zamanin zaka iya samun irin wannan yanayin, amma a wannan zamanin zaka samu saɓanin haka. Yasa da yawan malamai suke cewa matuƙar dai abin da mutum yake ci halal ne, to shikenan a bar shi ya mu'amala da kayansa. Matukar abin da ya sa a jikinsa halal ne, a bar shi ya sa kayansa. Kai dai kullun su ibadar Rahman zaka suna nesa nesa da abubuwan da zai shagaltar da su ya raba su da Allah subhanahu wataala. To sai malam ya ci gaba da cewa wa kana tuhi layla salatan wa qira'an, ta kasance tana yawan raya dare da sallah da kuma karatun alqur'ani. Shine waqtira'an, bi ma'ana bi qira'atil qur'anil karim kenan. Tana yawan sallar dare, tana yawan karatun alqur'ani. Fa iza galaba hannu'asu qamat fajalat fi dari wa hay taqul amamiki ya nafsun nawmin dawil gadan tadulu raqadatuki fil qabri imma ala hasratin wa imma ala surur. Ina fata an fahimta ko? Wannan shine abin da take faɗi. Takan ce idan har gyangyaɗi ya rinka janta, shine fa iza galaba hannu asu, idan gyangyaɗi ya fara janta, kamar sai ta miƙe, fajalat fi dari, ta rinka kewayawa cikin ɗaki din, wahaya taqul, tana cewa amma miki ya nafsun naumun dawilun, a gabanki ya ke wannan rai akwai wani fa bacci mai tsayi, yawa akwai shiga kabari, shine za a kwanta a daɗe. Ki yi haƙuri dai, wannan da yake ba daɗewa za a yi ba, ki yi haƙuri. Gadan ta ɗulu raƙa tuƙi fil kabari, gobe kwanciyarki a kabari zai yi tsayi, gare ki haƙuri dan wannan takaitawan mu samu mai sallar dare. Ranta take gayawa. Kun san sun ibadar Rahman ran ma kokawa ake da shi, kamar abin da ya faru da wannan sahabi da ake kiran shi Abdullahi bin Rawaha, lokacin da aka je gazwatu Mu'ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kun ga bai je yaƙin ba, amma ba a cewa sariya, sai dai a ce gazwatu Mu'ta. Kuma malaman sira suka ce duk yaƙin da manzon Allah ya je shi ake kiran shi gazwa, yaƙin da bai je ba ana kiran shi sariya. To me hikimar da ake kiran wannan yaki gazwatu Mu'ta bayan manzon Allah bai je yaƙin ba sallallahu alaihi wasallam? Sai malamai suka ce ko wanda yake wajen yaƙin ba zai gaya wa manzon Allah me ya gudana a yaƙin ba, saboda abin da ya faru yaƙi ne mai ban mamaki, yaƙi ne na farko, ko kuma a ce na farko da ya tunkari yankin Rum, in ji wasu malaman. Wasu sun ce na Tabuka ne sannan sai wannan, wasu kuma suka ce wannan ne da yaƙin da ya tunkari inda Rumawa suka gane eh lalle da gaske musulmai sun yi ƙarfi. Saboda haka manzo Allah ya aika yake cewa idan Zaid bin Thabit a idan Zaid bin Haris ya shahada, ga Jafar bin Abi Talib. Idan Jafar ya shahada, akwai Abdullahi bin Rawaha. Manzo Allah shi ya sa kwamandojin yaƙin da kansa, shi ya naɗa su. Wani mu'ujiza na manzo Allah na wurin, kun ga yana cewa idan wane ya shahada a sa wane, kaga alamar ba za su rayu ba kenan. Idan wane ya shahada sai wane ya riƙe tuta, idan wane ya shahada sai wane ya riƙe tuta. Da wancan lokacin duk wanda ka gan shi da tuta a hannunsa to shine kwamanda. Ya koki ne irin na wancan zamani din yadda ake yin shi. Saboda haka sai ya ce idan wane ya shahada sai wane. To daga nan kuma idan waɗannan bayan Allah sun shahada, sai su al'ummar musulmai su duba su ga wane ne zai jagorance su. Ana zuwa fagen daga, wasu malaman sun ce su sabon su 3,000 ne, akwai bambancin ruwaya, wasu kuma suka ce a sun fi 3,000, suna da yawa dai, amma su kafiran a lokacin sun to da sabai suka ga iya ganin ka makiya ne, sai suka ce to gaskiyar magana yanzu yadda ya kamata shine mu koma mu gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makiyan nan sun ninninka mu yawa, ya kamata a ƙaro mana wato a reinforcement. In akwai soja a nan kaga ya san reinforcement, a yi reinforcement, a ƙaro mana mayaka. To a lokacin ne fa malam imani ya motsa. Abdullahi bin Rawaha ya zara takobi, yana daga cikin kwamandojin, ya miƙe ya zare takobi ya ce ba inda za mu je. Ya ce innana la nuqatil bi adadin wala quwwati. Ya ce mu ai asali ba muna yaƙi ba ne saboda adadin mu ko ƙarfin mu haka na zahiri. Innama nuqatilu li hadha ad-din, muna yaƙi ne saboda kare addinin musulunci, wa imma zafarun wa imma shahada, imma mi nasara imma mi shahada. Yace in dalaku ila ma kharajtum ilaihi, ku fita zuwa ga abin da ya fito da ku, imma ai nasara imma ai shahada. To daga nan sahabbai suka karɓi wannan shawara nasu, aka yi sahu sahu aka gyara kamar kana wurin dan uwa musulmi. Daga nan Abdullahi bin Rawaha ya tashi ya riƙe tuta ya tinkari inda makiya suke. Yana tinkara sai zuciyarsa take gaya mai cewa yanzu saboda Allah zaka bar iyalinka, zaka bar dukiyarka. Zuciyarsa ne take raya mai haka ba, ka zo a kashe ka a fagen daga.
Shine sai dafa kirjinsa ya ce, "A a a, dama duk tarbiyyar da nake baki, dama har yanzu baki gama samun tarbiyya ba." Ya ce, "Wallahi ina jan kunnenki, mali araki takrihin aljanna, me yasa na ga kina kyamar aljanna? Ki yi taka tsantsan fa." Shine ya ja kunnen zuciyarsa, ce kar ta ƙara mai irin wannan, baya son ta rinka mai shishigi. Kage to shine kawai ya danna fagen daga, yana dannawa aka sare shi yayi shahada. Sannan sai Abdullahi, sai Zaid bin Thabit, a Zaid bin Haris kai, shi ma ya danna aka sare shi yayi shahada. Sannan sai Jafar bin Abi Talib, aka sari hannunsa na dama, ya ɗauki tuta ya mai da ita hannun hagu. Aka sare hannun hagu, ya sa kafafunsa ya matse tuta ɗin, aka sassari kafafun. Da ya ga kalmar shahada za ta faɗi, sai ya sa bakinsa ya riƙe ƙarfen ko kuma igiyar da take riƙe da kalmar shahada ɗin, yana riƙewa. Shine Khalid bin Walid ya kabbara, ya yi penetrating, ya ratso tsakanin kafuran, ya ɗaga tuta ya girgiza ta. Shi kuma Jafar bin Abi Talib ya faɗi ƙasa. Bayan ya faɗi ƙasa, da aka kabbara, kafuran suka ja baya, shine aka sake sau Khalid ya sake tsarin yaƙin, sannan kuma aka danna, Allah ya kawo nasara. To saboda muhimmancin yaƙi ne sai Allah ya aiki mala'ika Jibril, ya ce, "Ka je ka ɗauko fagen dagan ka nuna wa manzo Allah kamar yana wurin." To shine ana yaƙin, shi ko mala'ika yana juya manzo Allah gawa ne ya shahada. Su kuma sahabbai suna zaune, sai manzo Allah ya kabbara, sai sahabbai su yi kabbara. Sai manzo Allah ya ce, "Yanzu gashi na Abdullahi bin Rawaha ya shahada." Shi kuma manzo Allah yana zaune, amma ana nuna mai abin da yake faruwa. Can sai yana cewa gawa ne ya shahada. Da ya zo kan Jafar bin Abi Talib, sai ga ya kau da kansa haka. Sai aka ce, "Ya Rasulullah, me yake faruwa?" Sai ce, "Jafar at-Tayyar, wato Jafar wanda zai rinka yawo a cikin aljanna kamar tsuntsu, shi ma gashi ne ya shahada, an sare hannayensa, amma gashi Allah ya nuna min cewa in ya shigo aljanna za a sa ya rinka yawo a sararin samaniya." To kun ga irin waɗannan duka ana baka labarin yadda waɗannan bayan Allah suka kare addinin musulunci. An fahimta ko? In dai mutum addini ya dame shi, in dai da gaske addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, ƙarya mutum yake ya ce waɗannan sabon ba su ba da gudunmawa ba. Ba yadda za a yi a yadda a hankalce ko a ilmance. Ina fata an fahimta. Dole dai su suka ba da gudunmawan, su ne dai wanda Allah ya ba mu labari suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yada addinin har addini ya zo zuwa gare mu. To shine malam ya ci gaba da bayani, yake cewa takan ce imma ala hasratin, takan ce imma dai in an je cikin kabarin an kwanta, ko dai asara za a yi, wa imma ala sururin, ko kuma ana kan farin ciki. Ina fata an fahimta ko? Wato imma dai ana cikin wato farin ciki, imma kuma ana kan asara. Faktari ya Mu'azatu li nafsiki al-yawma ma tuhibbina an takuni alaihi gadan. Sai da kanta ke cewa, faktari ya Mu'azatu, ya ke Mu'azatu, ki zaɓa wa ranki a wannan rana abin da za ki so ki same shi gobe kiyama. Abin da take faɗi kenan. Walam yakun Silatu bin Ashyama ala ragami min shiddati ibadatihi. To sai kuma aka dawo ana maganan wannan bawan Allah. Kun ga yadda tarihi yake tafiya ko? In aka bayanin wancan yar uwarsa, sai kuma zo a yi bayanin sa. To sai yake cewa walam yakun Silatu ibnu Ashyama ala ragami min shiddati ibadati wa fardi zahadatihi liyargaba an sunnati nabihi salawatullahi wa salamu alaihi, wa qadaba ibnata ammihi Mu'azata li nafsihi. Kun ga wannan shine wato kowanne menene da abokin burminsa kenan, saboda shi mai zuhuri ne, shi mai ibada ne. To kasantuwar shi mutum ne wanda yake mai tsananin ibada, wannan bai hana shi ba, wato duk da zuhudinsa da gudun duniyarsa, wannan bai hana shi ya kyamaci sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan bayanin ko? Wannan bai sa ya kyamaci sunnar manzo Allah ba. Fa qadaba ibnata ammihi, sai ya nemi auren wato yar baffansa Mu'azata, wanda take da wannan suna Mu'azata, li nafsihi, ya nema wa kansa aure. Falamma kana yawm ihda'iha ilaihi, wato lokacin da ya zama za a ma'ana aka bashi ita kenan. Qala Ibnu akil lahu bi sha'ani, fama bihi ila al-hammami, suma da kalwa alaiha fi baitin mudayyabin. Falamma sara ma'an qama yusalli rak'ataini almasnunataini, faqamat tusalli bi salati wa taktadi bihi. Abin da ya faru, bayan an gama komai da komai, sai dan uwansa wanda yake yana kula da al'amarinsa haka, za a kaddara cewa ƙarami ne haka, fa madhabi ila al-hammami, sai je da shi kamar ɗakin wanka haka. Da ya je da shi inda zai zaga, hammam shine inda yake wanka, amma yawanci hammam ɗinsu shine babu toilet haka, iya wajen wankan ne haka. Suma da kalau alaiha, sannan sai ya shigar da shi fi baitin mudayyabin, cikin wani ɗaki mai kyau.
Falamma sara ma'an, da suka kasance tare, qama yusalli raka'ataini. Sai ga ya tayi suna sallah raka'a biyu tare. Almasanunataini, salloli dai na sunna haka, ko a ce na tadawwi a nan nawafil kenan. Faqamat tusalli bi salati, sai matarsa ta kama sallah da sallarsa, wa taktadi bi, tana koyi da shi. Summa ijtazaba, haka ne ko? Ijtazabahuma sihirus salati. To wannan in aka ce sihirus salati, kawai ista'ara akai a nan wurin. Wato kamar misali a ce a zaƙin da ke cikin sallah ɗin, wato sai ya ratsa su, sai ya ja su, hankalinsu ya koma ga sallah ɗin kenan. Famada ya yusalliyani ma'an hatta baraqal fajr, sai suka yi sallah tare har alfijir ya keto. Falamma kanatil gadatu ja Ibnu akin wa qala. To da gari ya waye, sai wannan dan dan uwansa ɗin nan sai ya zo ya ce, ya ammu, ya ce ya bafana, laqad uhudiyat ilayka ibnata ammika, gashi an baka wannan baiwar Allah kuma, fa qumta tusalli layla kullahu wa taraktaha, na ga kana sallah gaba ɗaya daren ko baka je wajenta ba. Fa qala ya ibna aki, innaka adakaltani amsin baitan azakartani bihin nara, thumma adakaltani akaran azakartani bihil janna. To shine sai yake cewa, ya dan dan uwana, ka shigar da ni wani ɗaki ne jiya wanda ka tuna mun wuta, yanzu kuma ka shigar da ni wani daban ka tuna mun aljanna. Fa ma zalat fikrati fihi ma hatta asbahatu, yasa ya zama na waye gari ina tunanin aljanna, ina tunanin wuta har gari ya waye. To kaga shi abin da yake tsammani, tunda yayi sabuwar amarya, ai kaga maganan sallar dare kuma a fahimtar shi wancan bawan Allah, haka ne ko ba haka ba? Kuma ka lura ai hakan zaka yi tsammani ai ko? To amma shi saboda ya damu da ibada, sai yake ganin duk da amarya ta zo ba zai hana shi dai a sallar dare ba. In a wannan zamanin ne kuma haka yana dan yin wahala haka. Wani ma zumuɗi yake da an ce ango ango zaga ya basha da baki haka saboda tsaban murna, ko ba za ka zarge shi ba tunda lokacin murna ne. Ango ango za ka yana ta murna, inda za ka ɗan zole shi ma ka ce to yanzu gashi sauran abokan ba su zo ba, ka yi haƙuri, na ganin sai ƙarfe 11 ma da kaka gida, za ga ya ɓata rai. Shi waɗannan kuma abin nasa ya zama kuma in ba zai zo ba kawai bari in je kawai ba matsala. To kaga wannan yana daga cikin zumuɗi, kuma ba za ka zarge shi ba. Dalili saboda haka ɗabi'a ta ɗan adam take. Allah ya samu dace. To shine yake bashi labari yake cewa a ɗazu na yi mantuwa haka, shi ɗan ɗan uwansa ɗin nan shine ya kai shi nashi ɗakin, wato ya kai shi ɗakinsa, shi kuma ɗakin nasa sai ya ga mai kyau ne haka, sai ya shagaltar da shi, yana ganin wani ɗakin ya bashi sha'awa, shi sa yau ya rama, ya ga gara ya zama kamar kafara kenan, ya zo ya ta sallah, saboda ɗakin da aka shigar da shi ɗaki ne wanda yake mai kyawu sosai haka. To a nan wurin sai yake cewa faƙala ya bi aki, haka ne ko? Innaka autu na mun karanta wurin. Faƙala alfata, sai matashin ya ce, wa ma za ka ya ammu, menene wannan ya bafana? Faƙala laqad adkaltani alhammama, ka shigar da ni wannan ɗakin wanka. Fa azkarani harruhu harra jahannama, sai ka tunatar da ni zafinsa irin zafin jahannama. Ina ganin ɗakin wankan yana da zafi ne, sai ya tuna mai zafin jahannama. Kaga bayan Allah kenan, su in suka ji wani abu mai zafi sai su tuna wuta, in suka ji wani abu mai daɗi sai su tuna mai aljanna. Summa adakaltani baital ursi, sannan ka shigar da ni ɗakin angwanci. Fa zakarnani ɗibuhu ɗibul janna ko ɗibal janna, sai ka tunatar da ni ƙanshinsa kaman ƙanshin aljanna. Wato ma'ana kenan ai yana nuna maka komai zuhudun mutum ya kamata rana aurensa ɗakinsa dai a gan shi mai kyau ko? Yawwa, ko yanzu zaka ga ba ɗakin da ya kai na ango kyawu haka. Amma wanda ya zama matarsa ta haifa mai 'ya'ya biyu, uku, huɗu, zaka ɗakin a birkice haka, a ɗan birkice a birkice haka. Da gaske mana, idan 'ya'yan sun kai biyar, shida, zaka je ka tadda cokali akan gado, zaka tadda murfin man shafa a ƙarƙashin gado, zaka ko haka ne ko ba ka ba? So wannan shine za ga ideology majority ne na matanmu a ƙasar Hausa, sai dai a gyara. Amma daga cikin kuskure za ga mai gida mai ɗan kaffa kaffa, in ya zo ya rinka faɗa kenan, ya na ga wannan a nan wurin, sai ya ɗauke sai ya mai da shi inda yake. Sai dai ka gaji da haka kuwa. Kana zuwa za ka ƙara ganin an jeho misali irin ƙananan wandon da aka yi fitsari na ƙananan yara, za a ɗan wurgo shi haka can inda kake sa kanka, sai ka ɗauke sai ka mai da shi can wurin, a ɗauko wancan a mai da shi can wurin haka da sauransu. To haka za ka yi tattarar da abubuwa dai, sai dai ka rinka koma kana rattaba su inda ya kamata. Wanda kuma yawanci muna gaya wa mata a wurin walima, wannan abin da suke yin kuskure ne. Kamata ko 'ya'yanki guda 10 ki zama mace mai tsari. Shi wallahi kuma ka lura da iyayenmu mata, Dukkan muka tambaye mu iyayen mata da kakanninmu, za ga sun sha bamban da matanmu na yanzu. Za ga wata ta tsufa tukun, amma ɗakin ta gwanin sha'awa. Wurin su kura tandi daban, da tozalin inda ake ajiye su daban, wurin kaza daban. Ko jikanta ya mata ba daidai ba, ta gyara. Za ta ɗauke ta mai da shi inda yake, ta share ɗakin kwakwal, ga ta tsohuwa fa, ta gyara jikin, ta gyara ɗakin. To amma su matsalar da suke samu, da sun samu 'ya'ya biyu uku, ya su rinka nuna wai sun tsufa. To kaga irin wannan ya kamata a ci gaba da musu nasiha. Da dai muhallin da su ɗin ne da an musu wani bayanai sosai, amma dai Allah ya sa mu dace. To shine malam ya ci gaba da bayani. Ashyama awaha, haka ne ko awahan kai, awaban abidan zahidan fa hasbun, wa inna ma kana ila dhalika farisan mujalidan wa batalan mujahidan. Malam yake cewa Silatu Ibn Ashyama ba wai iya a ce shi mutum ne mai yawan tsoron Allah, shine awahan, ba wai iya wannan ba ka ce ai mai yawan tsoron Allah ba ruwan shi da dan nemo wani abu na duniya, ba iya wannan bane. Awwaba mai komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala saboda tuba kenan, abida mai yawan ibada, zahidan mai gudun duniya, fa hasbun, ba iya wannan bane kaɗai. Wa inna ma kana ila zalika farisan mujalidan, duk da haka kuma mayaki ne, shine farisan mujalidan, mai ƙarfin hali shine mujalidan. An gane wannan bayanin ko? Ƙauyen kenan, salban mai kafewa, mai jajircewa, wa batsalan kuma jarimi. In ka an ce bidalil islam, wato jaruman musulunci, wa batsalan jarimi ne shi, wa mujahidan kuma mujahidi ne shi. An gane ko? Wato duk wannan sufofinsa ne haka kenan. In son samu ne kana malamin addini kuma a same ka kuma mayaki ne. Eh mana, haka ne mana. Ba fata ake ba a ce ana Allahu akbar, hayya alal jihad, sai kuma a same kana baya can kuma a ce gayu ne akan gaba. Kaga bai kamata ba. Eh, ina gaya mana gaskiya ne. Yadda ka zama malami ƙwararre, ka zama kuma mujahidi, kai ne zaka saita mutane ka ce abu kaza haramun ne, Allah bai yarda da shi ba, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. To amma wannan zamanin hadarin da aka samu shine yawanci waɗansu malaman ba su zo a gansu akan gaba lokacin da aka tunkari musulunci ana faɗa da shi zahiri, saboda wasu abun da suke gudu kada a kai wa gwamnati cewa yanzu hadda malam wani hadda kai akan gaba. Ban san kun gano wannan bayanin ba. Amma su kuma makiya Allah din zaka ga malaman malaman su da su kan gaba wajen ɗauko makamai suna yakar musulunci da musulmai. Ya kamata mu faɗi gaskiya, abin da yake faruwa kenan. To abin da ba a so shine ka je ka tsokanin mutum ko kai abin da musulunci bai da shi ba. Amma duk san mu samu mu sasanta da wanda ba mu ba, duk san mu zauna lafiya, yanzu ya halatta kawai mu kwanta a tattaka mu a kashe mu? Ai hankali ba zai karɓi wannan ba. To ya kamata aka ce ba fata ba, wani ya ce baya son mu, baya son addinin musulunci, sannan ya ɗauki makami ɗora a kanmu, ya gane waɗannan jikokin sahaba annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kamata yadda ka ji haka, wannan babu kwaskwari ma ciki, haka ya kamata a zama. To daga baya in ya ce kuma yana son zaman lafiya, ya sami mun fi kowa son zaman lafiya, to za ga sai a zauna lafiya. Amma an ƙi yarda da wannan, to shikenan, Allah ya sawaka. Ni dai har yanzu na kasa gamsuwa cewa wai maƙiyi zai iya tsoron mu ba tare da inda Allah ya ce ta haka za a ji tsoron mu ba. Wa idu lahum mastada'atu min quwwatin wa min ribatil khayl. Ko manzo Allah ya hau munbari ya ce ala innal quwwata arramyu, ala innal quwwata arramyu. Kuma duk gwamnatocin duniya suna alfahari da mayakansu wanda suke snipers, wanda suka kware wajen iya harbi. To ko manzo Allah da kansa yake gaya sahabbai, lalle ƙarfin ku yana wajen iya harbi da sauransu. To sai ya zama ana nuna a kar ai wannan, kada ai kaza, kar ai kaza. Shi ko maki sai ya mallaka ya zo ya wulaƙanta al'ummar musulmai. Allah ya kare mu. Malam ya ci gaba da cewa qallama arafat sahatul qitali kamiyan ashadda minhu ba'asan. An ga wajen ko? Wato yake cewa kaɗan ne za ka samu, ko kaɗan ne za a ce yaƙi, wato za a ce bai san irin farfajiyar ko kuma abin da wannan bawan Allah ya gudanar a farfajiya ko a fagen yaƙi haka. Sahat jam'i ne na sahatun, wato kama a ce field na yaƙi haka. To kaɗan ne za a ce an je wani gumurzu a ce babu wannan bawan Allah ɗin, ko kuma a ce a samu wani wanda ya kai shi tsanani. Kaɗan ne za a samu wanda ya shige shi tsananin ƙwarewa a wajen yaƙi. Au aqwa nafsan, ko a samu wanda ya fi shi ƙarfin hali. Au amda saifan, ko wanda ya fi shi zara takobi ya tunkari makiya. Hatta gada quwadul muslimina yatanafasuna fi ijtizabihi ilaihim, har aka wayi gari ma jagorori, kwamandojin musulunci ko kwamandojin musulmai suna gaggawan jawo shi ya zama cikinsu. An gane ko? Ko yanzu za ga gwamnati idan tana aika mayaka su yaƙi 'yan tawaye ko su yaƙi waɗansu masu ta'addanci, Ta fi son ta rinka sa waɗanda ba sa gudu a fagen daga. In aka ce wani ƙwararre ne, sai a ce a ɗauko shi a ƙara a yi reinforcement, a kai shi wuri kaza. To su ma haka waɗannan bayan Allah ɗin, in aka ce ga wani yaƙi ya taso, to Silatu bin Ashyam al-Adawi akan ɗauko shi, kwamandoji sukan sa shi a cikin rundunar saboda ƙwarewarsa. Kullu minhum yuridu an yazfara bihi fi askarihi. Kowane daga cikin kwamandojin nan yana so ya amfani da wannan tabi'i dan ya nasara a cikin mayakansa, fi askarihi, cikin mayakansa. Liyaktifa bi fadli shaja'atihi nasra al-kabir alladhi yatmahu ilayhi, dan ya yanki ko ya wafci ko ya samu wani falala daga cikin shaja'a ɗinsa, jarumtarsa, ya samu wani agajin Ubangiji mai girma da yake kwaɗayi ya samu daga wannan bawan Allah. To ban san ko za a iya tsayawa a nan ba. Za a iya tsayawa? To sai mu tashi rawa Ja'far bin Zaidin qala karajna fi gazwatin wa ma'ana Silatu bin Ashyam wa Hisham bin Amirin. To wannan sai zama in Allah ya sa malam ya zo, to sai dora akan wannan. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya agaza mana baki ɗaya. Kuma ina ƙara nanata mana tarihi na irin waɗannan bayan Allah. Gaskiya ba wai za a rinka karantawa ba ne kawai dan aji ya zama ya shige. Gaskiya ba haka ya kamata ya zama ba. Suwar min hayatin sahaba da aka karanta, duk wanda aka faɗi jarumta wani sahabi sai ce na'am, kai, an yi jarumta. Amma wallahi har yanzu ina baƙin ciki ni dai a rayuwata da na ga muna wani irin zamani da cewa duk waɗansu ƙawa'id da za a cire mana ruhi na taimakon addini da ƙarfi da dukiyarmu, sai aka zare mana cikin hikima, saboda in kana ce ka riƙe shi da yadda yake, to maƙiya Allah su suke jagoranci a duniya, za su jefe ka da abin da sai dai kai haƙuri, sai ya bi ka har zuwa kabarinka. Ina fata an fahimta. Sai dai a yi hisabi a gaban Allah subhanahu wataala. To matsalar shine da suka zare mana ruhi na taimakon addini ta fuskar ƙital ɗin, to sai suka maye mana gurbi kuma da mu ba da jininmu wajen ƙabilanci. Haka ne ko ba haka ba? Ka je ƙasa Larabawa da yawa ga lalacewar da aka samu. Balarabe maimakon ya kishin addini, wasu ya koma yana kishin Larabci. Da kafiri da musulmin da munafiki, wai duk sai saɗi suka kafa wata jam'iyya ta Larabci, suna faɗa da waɗanda suke da kishi da damuwa da addinin Musulunci. Duk wanda suka riƙe sunna faɗa ake da su. In ka ɗage wando a zage ka, in ka ce abu nassin hadisi a ce ana auna abu da hankali ne, wasu su ne masu hankali, sun san philosophy, sun san logic, sun san waye waye da sauransu. To wannan yasa ake fama da wannan matsala ɗin. Sun ci cusa Laraba irin waɗannan, duk sun ruguza ƙasashen Larabawa, sun cire musu rushin jihadin taimakon addinin Musulunci, sai kalilan da ƙasashen Larabawa. Ku lura da wannan bayanin sosai, yan uwa musulmai. To duk ƙasashen da ka zagaya, irin wannan hikimar da ake yi kenan, sai a zare, sai a bakku da faɗan ƙabilanci, sai kuma a fara ziga mutane a ce ku zo mu kare iya ƙabilar mu. Sai mutane su ce sun kafa wani initiative, wannan Hausawa ne ko Hausa Fulani ne ko waɗannan Kanuri ne ko waɗannan kaza ne. Sai mutum ya ɗauka Allah zai bashi lada da yawa, ya manta manzo Allah ce laysa minna man da'a ila al-asabiyya, baya tare da mu wanda ya kira zuwa ga kabilanci ko ya kira zuwa ga kaza. Duk manzo Allah ya share wannan, ya nuna cewa inna akramakum indallahi atqakum. Wannan boda din da yake hada mu na kabilanci ana so a zare mana kawai, ya zama kabilar kana jin kabilar ka ne kawai saboda ka san ina ka fito, shine amfanin sa a musulunci. Ka san ni dan kabila kaza ne, ga inda na fito, amma ba dan wai a cusa ma iya kabilanci ka bar yan wanka musulmai ba. Da wannan aka cusa mana musulmin da ya gangaro daga Nijar ba ma kallon dan uwanmu ne, amma muna kallon Timothy shine dan uwanmu. Kun gane me nake bayyana a nan wurin ko? Wanda ya bayyano daga ya zo daga Kamaru, kana jin a ranka har Bature yayi ma gazwatul fikri, kana jin a ranka kamar ba dan uwanka ba ne shi. Wanda yake na shi kuma wannan din baya ƙaunar ka. Bari in baka misali da garin Jos, tunda a Jos nake. Duk wanda yake ganin karatun nan ya san me karatun a Jos yake, da ganin shiga na kasan a Jos nake. Ina fata an fahimta, saboda karatun baka san iyayen da zai je ba. Wanda yake Jos misali, zaka tadda makaranta. Wannan makaranta din zai ka tarar da cewa ba maki wanda ya private ce haka, ba ta gwamnati ba, ba ina magana ta gwamnati ba ne, private. Sai ka tarar da wanda ya samar da wannan makaranta misali ba musulmi ba ne. Sai ka tadda 'ya'yan musulunci nan suna gogoriyan sa 'ya'yansu, haka ne? Haka ne? Za su iya ba da kuɗin makaranta 30,000, 40,000, 100,000, kuma shi zai je da kansa ya ɗauko ɗansa, kuma dole ya je ya biya su ko a banki ko ya je ya biya su dai a lokacin da suka tsara za a biya su. Abin da Turawa ko kuma suka wanke tunanin ma'anan shine sai aka rinka zuga mu cewa Muhammadu ko Abdullahi ko Ibrahim ba su iya Turanci ba, amma da Ingozi da Timothy su suka iya Turanci. Kai ka ce Turanci shine ilimi, bayan Turanci harshe ne, language ne.
Na rantse muku da Allah, ko kafara babu. Turanci ba shine ilimi ba, language ne. Na fata an fahimta. Inda Turanci shine ilimi, da ya aka ce na take kan gaba bayan ba Turawa bane? Mafi yawa mutanen China ba sa jin Turanci, majority ɗinsu. Akwai alhajin da yake ɗauko na motar saran Juma, yana gaya min in ka je China ba da Turanci za ku yi magana, in ma kai Turanci sai dai a fasara masa zuwa yaransu. Kuma masana sun zauna sun yi bincike, sun gano duk al'ummar da za su yi technology da yaransu, cikin ƙanƙanin shekaru za su ci gaba. Ni dan boko ne, yasa nake wannan magana, dan ka san akwai miyagu, sai su jefe ka su ɗauka kai ba gidaje ne. To ni dan boko ne, saboda haka abin da nake gaya mana shine duk yaran da za su rinka yin technology da yaran su, cikin ƙanƙanin shekaru za su ci gaba. Ka je ƙauye, za ka tadda typical ƙauye, za ka samu ɗan ƙauye sosai fa, sai ka tadda shi yana yin garmar shanu, amma daidai certificate na firamare bai da shi. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu waɗanda suka samar da kimiyya ake alfahari shi a duniya, mafi yawan su kashi 100, kashi 90 ba 'yan boko ba ne. Na san sai kun yi mamakin wannan. Ku je ku shiga encyclopedia ku bincika, za ku gani wanda ya samar da kaza, wanda ya samar da kaza. Za ga yawancin su basira ce Allah ya ba su. To amma ƙasar su da yake shugabannin nagari ne, in Allah ya baka basira, ba ruwansu da ka je makaranta ko baka je ba. You are material. They will just invite you to come and give what Allah has given to you. Sai su kira ka su ce, "Zo, mun yadda Allah ya ma baiwa." Sai su kira ka su buɗe wani kamfani da sunanka, kuma ko firamare ba kai ba. Sai ai ta taimakon ka, a ce ba mu wannan, kai ba mu basirar da Allah ya baka. Kana ba su a matsayin su suna ɗiba theory, kai kuma Allah ya baka practical. Kun gano wannan bayanin? Idan suka gama rubutawa, suna girmama ka, in ka mutu ma za a kula da kai, a kula da 'ya'yanka. Mu kuma nan, in Allah ya baka basira, sai a ce ma, "Waye baka izinin ka fara kera kaza?" Sai security su kama ka, kuma ba za a ƙara ganin ka ba. Ka ji wani lalacewa, malam. Jama'a, an gane wannan matsala din? Shi yasa za a yi ta shekaru ana tunanin za a ci gaba, amma da kanmu muke wa kanmu mugunta. Saboda haka sai mutum ya ɗauki 100,000 sai ya kai wa Ingozi, yana cewa, "Aunty, thank you so much," ya bata a unguwarsu, kuma ba zai bada 20,000 kuɗin makarantar da su Musa ne suka buɗe ba. Ana nana nan, Allah ya taya jarabtarsa, can da ake kaiwa, tunda suna da manufa, sai ga yaransa ya fara dawowa yana rufe idanu zai ci abinci. Kaga zai koma kafiri kenan. Ka biya kuɗi ɗanka ya zama kafiri. Maimakon a unguwarku akwai makarantar da aka buɗe, duk abin da ake samu a wani unguwar naku mana, menene ai ba ciki? Ban face ta gwamnati ba, ta gwamnati kowa yana da rabon ya shiga, yana da kaso zai iya shiga, amma wannan private ne. Sannan ku auna, kun taɓa ganin kuma private ɗin da Musa ne ya buɗe sai Timothy ya ɗauko ɗansa ya sa? Kun ga ba sa haka, saboda kishi da suke da shi. Duk al'umma da ba ta da kishi ta shiga uku, yan uwa musulmai, ta shiga uku, ta shiga bala'i. To wannan abubuwa da Allah a gyara, yan uwa musulmai. Muna ta karanta littafai, muna ganin wayayyun bayin Allah, mu haƙura mu bi rayuwarsu, mun ki. Shi kishin nan shari'a ne, addini ne. Sai ka je kudancin Najeriya a kashe ma dan uwanka, a ƙona mai motarsa, sai kuma ka hango yan uwanmu sun lodo tumatir suna kan mota ɗin kuma za su tafi, kuma can an kashe musu yan uwansu. Ko miliyon na za a samu, ya kamata mutum ya zama mai kishi. Akwai yaƙin da ba sai ma ka ɗauki makami ba, kishin nan kaɗai in aka yi shi, wallahi sai an zo gaban mu an zuba waɗannan guyoyin ana roƙon mu a sasanta a tsarin tattalin arziki. To amma mutane sun ki, sai an ba mutane karatu kawai. Na lura masu da gwamnatin da sauran miyagu kuma su so suke a rinka yin karatu irin na da. Kun san karatu irin na da? Za a ce walam yakun silati ibn ashama awahan, shi Ibn Ashama bai zama kawai iya mai ibada ba, awaban mai yawan tuba, na'am, ci gaba. Ha ba malam, ina za mu irin wannan karatu? Ai karatu ne za mu yi mu fitar da political issue a ciki, economical kaza a ciki, kaza kaza a ciki. Saboda mai abin da waɗancan suka fuskanta haka za mu yi haƙuri mu ma mu fuskanta, duka mu haɗu mu koma wurin Allah subhanahu wataala. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Ina ganin za mu tsaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.